يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي، يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي، وإلى موائد جود مولاك اضرعي. يا نفس إن لم تظفري.
والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Masu ganinmu da sauraronmu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya shiga lamuranmu baki ɗaya. Abin duk da yake na arziki ne, na alkhairi ne, wanda muka roƙa da wanda mu roƙa ba, Allah ya ba mu shi. Abin da yake duk na sharri ne, da wanda muka nemi tsari da wanda ba nemi tsari ba, Allah ya tsare mu baki ɗaya. Yau za mu tashi darasinmu na bakwai a cikin wannan shiri namu na Manzan Rahama, inda muke bayani akan yadda za mu koyi da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, yadda ya gudanar da rayuwarsa a aikace. Za mu yi magana akan ayyukan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da yadda malamai suka karkasa su. Suka ce aiki na farko akwai al'afa'al aljibiliya, wato ayyukan da mutum yake yi wanda Allah ya halicce shi a kai, irin su motsi, tashi, zama, tafiya, ci da sha da bacci. Waɗannan za mu ga a shari'a kawai abin da ta zo mana da shi shine ladabin yadda za mu tashi, da ladabin yadda za mu zauna, da ladabin yadda za mu tafiya, da ladabin yadda za mu ci, da ladabin yadda za mu sha, da ladabin yadda za mu kwanta bacci, da kaifiyar yadda za mu kwanta baccin, da kuma yadda za mu tashi. Waɗannan su ne wato af'al na farko. Sannan na biyu akwai af'aluhul jariya ala wafqi adati qaumihi wa arafihim. Sannan akwai ayyuka na biyu shine ayyukan da yake yi waɗanda suka dace da al'adan mutanen da ya taso a cikinsu da kuma zamantakewarsu, irin kamar irin kalar tufafin da suke sawa da irin yadda suke rawani. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo, bai canza tufafi ya ce wannan su ne tufafin musulunci, wanda na tara ana yi ba na musulunci ba ne. Rigar da ake sawa ice ci gaba da sawa, rawanin da ake ɗaurawa shi ya ci gaba da ɗaurawa, kwarjallan da ake ɗaurawa shi ya ci gaba da ɗaurawa. Sai dai kawai ya faɗi cewa a ɗan ɗage su na maza, a ƙasa da su na mata. Ya faɗi kawai ladubban yadda za a yi su ne, amma bai ce ga wata riga da aka zo da ita cewa shine uniform na musulmi, duk musulmi ya cire rigar garinsu ya sa wannan shine uniform na musulmi ba. Musulminci ba shi da wani uniform nasa da za a ce wato irin kalar riga ko irin ɗinki kaza shine kaɗai rigar musulunci. Shi yasa an ka je Maka za ka tarar da mutane sun zo daga garuruwansu daban-daban, kowa yana ɗauke da irin al'adun da ya taho da su. Wasu kaga sun sa doguwar riga kuma sun ɗaura zani. Mu yanzu kaga a nan, ai yanzu aka ga mutum ya sa doguwar riga ya ɗaura zani, ai dariya za a yi ta masa, dan ba a saba ganin maza a yankinmu na nan suna ɗaura zani ba. Duk da akwai wasu ɓangarori a Najeriya da mazansu suke ɗaura zani, amma mu a arewacin Najeriya, musamman a wasu ɓangarori mafi yawa cikin Hausa Fulani, za ka ga ba a ɗaura zani ga namiji. To kaga ashe al'ada takan bambanta wajen tufafi, wasu su sa wando, wasu ɗaura zani, wasu sa dogon riga, kowa da irin al'adarsa. Abinda shari'a take so kawai menene al'aura, yaya za a rufe al'aurar yadda mutum ba zai bayyana tsiraicinsa ga wato wani daban ba. Kamar yadda aka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama game da al'aura, Annabi ya ce ka kiyaye al'aurarka sai ga matarka kawai ko kuma ga ƙwarƙwararka, amma in ba wannan ba kada ka kuskura wani ya ga tsiraicinka. Hakanan kuma aka bayyana cewa ita ko mace dukkaninta al'aura ce, duk jikinta al'aura ne, sai tafin hannunta da fuskarta. Wannan ga wanda yake a waje kenan. Amma ga mijinta, ai mijinta zai iya ganin jikin matarsa gaba ɗaya, zai iya ganin tsiraicin matarsa, mace za ta iya ganin tsiraicin mijinta, babu wani laifi a cikin wannan.
Amma kuma waɗanda suke na waje, kaga su kuma an sa musu doka, wato an kasa abin uku: akwai tsiraici, akwai kwalliya. To kwalliya Allah ya ba da dama ga waɗanda suke maharaman mata su ga kwalliyarta. Wala yubdina zinatahunna illa li bu'ulatihinna aw aba'ihinna aw aba'i bu'ulatihinna aw abna'ihinna aw abna'i bu'ulatihinna aw ikhwanihinna aw bani ikhwanihinna aw bani akhawatihinna aw nisa'ihinna aw ma malakat aymanuhunna aw at-tabi'ina ghayr ulil irbati min ar-rijal aw at-tifl allazina lam yadhharu ala awratin nisa. Waɗannan dangogi 12 da Allah ya lissafa a cikin Suratun Nur, su ya amince musu idan mace ta caɓa kwalliya, ya ce an yadda mijinta ya gani. Dama kwalliya duk da ake yi da kashe-kashen kwalliyar, ita kanta kwalliyar ai an kasa ta kashi biyar. Daga cikin kashi biyar ɗin nan an soke kashi biyu, an karɓi kashi uku. Kashi na farko da aka karɓa na kwalliya shine wanda mace za ta yi ta hanyar wato shafa abubuwan da za su zamo a jikinta, irin su jagira, irin su hoda, irin su kwalli, irin su abin nan da ja'ido da za ta sa, da sauran abubuwa da ake yin kwalliya da su a fuska da jiki, irin su ƙunshi da makamantansu. Waɗannan duka kwalliya ne. To sannan na biyu kuma shine kwalliya da ake yin ta ta hanyar sanya wasu abubuwa kamar su ɗan kunne, sarƙa, awarwaro, manduwa, zobe da sauran bajo wanda mace za ta sa a jikinta domin wannan. Sannan akwai kwalliya ta uku, shine kwalliya na irin nau'in tufafin da aka sa, irin shaddodi masu kyalkyali da ƙaye, irin su laces, irin su ɓangaren abin da ya shafi wato shaddodi da atamfofi da sauransu, wanda su ma kowanne ana musu ado. Wannan shine nau'in ado guda uku wanda shari'a bata soke ba. Akwai kuma ado guda biyu. Ado na farko shine adon cire wani abu da kuma adon ƙara wani abu. Adon cire wani abu shine kamar mace ta cire haƙorinta domin ta yi wushirya. Wannan ba a yadda ba, mutafallijat kenan. Ko kuma ta cire girarta, ta aske gashin girarta, wannan shi ma ba a yadda ba. To ko kuma mace ta zo ta wato yi abin da yake kamar ta yi zane a jikinta, zanen wuta. Abin da ake kira zanen wuta shine wanda ake yi zane a tsatsewala a fuska ko a hannu ko a baya ko a tafin hannu ko a gwiwa ko a cinya ko a wuraren da ake ta yi. Wannan ba a yadda ba, tunda ba abu ne da za a goge shi ya gogu ba, an riga an zana shi da wuta. To wannan shi ma washimat kenan. Shi ma kuma zanen iri biyu ne, akwai na al'ada, akwai kuma na fitsara. Na fitsara shine irin wanda zaka ga ana yi yanzu kusan a ƙasashen Turai da Amerika. Kusan wannan ya zama da wuya ka ga ɗan kokawa ko ɗan bal ko ɗan rawa ka ga bai zane jikinsa ya yi tsatsewala, ya yi irin waɗannan zane-zane na rashin kan gado. Wani ya sa a yi masa zanen kura, wani a zana masa shaho, wani a zana masa mikiya, wani a zana masa ƙadangare, wani a zana masa kada a gadon bayansa. Gashi nan dai har kan gashi ma yanzu ana yin waɗannan zane-zane. To waɗannan a musulunci bai yarda da waɗannan zane-zanen ba. Sannan akwai zane-zane na al'ada wanda kaga ana yi wa mutane a cikin al'adunsu. Da da wuya kaga duk yankunan nan namu za ka ga kowa da irin zanen da ake. Amma abin mamaki, da ilimi yanzu iyaɗu, wayewa ta yawa, da wuya ka ga mutum ya haifi ɗansa a wannan zamanin kuma ya ji ya tsatsaga masa jiki. Yanzu ka ɗauki irin zanen da bare-bari suke wa 'ya'yansu ko suke da shi, yanzu za ka ga an daina. Hakan ka dubi irin zanen da Yarabawa suke yi wa 'ya'yansu a fuska, kusan duk a zane fuskar, za ka ga yanzu an daina. In ka ɗauki irin zanen da Gobirawa suke yi wa 'ya'yansu a jikinsu, za ka ga yanzu an daina. In ka ɗauki irin zanen Kanawa da na Katsinawa, tsatsewalar da Katsinawa suke yi, da wanda ake yi, ko kusan da wuya ka ga wata al'ada ko ta ɗabi'a wacce ba ta da nata zane-zanen da ake yi a fuska ko a goshi ko a musamman kumatu. Za ga kumatu wato wani tun daga nan za a fara tsagowa, ana tsagowa sai an haɗe da nan, wani nan ƙarƙashin nan za a tsaga, wani kuma a nan wajen Abin nan za a wa mutum bille, wani a nan za a yi masa uku, wani a nan za a yi masa kan kumatu, wani a fuska dai ga ta nan, wani gaba ɗaya fuskan ma za a zane ta, a zane nan, a an zo nan, sannan a ɗauko nan, a ɗauko jariri yana kuka, a ɗauko wato wanzami ya sa reza ko a nan ya dinga zanowa, yana zanowa, duk sai ya zane masa fuska. Wani ma a tsaye zaka ga nan ta kan goshinsa za a ɗauko, a biyo ta kan hanci, a tsallako, a biyo ta kan baki, a taho ta nan haɓa, sai an zo nan. Wani ma zanen zaka ga a wuya ake yi, kai akwai masu yi ma a ƙirji, kai wasu ma a ciki zaka ga an sa wuƙa an zazzana cikin yaro. Duk waɗannan abubuwa ne na al'adu da ake yi wai don a gane shi, kamar shine identity ɗinsa. Wato da tunda ba passport ba iyaka, kowa sai yawa ɗan ƙabilarsa. Da an ganka da wannan zane a kasuwa ko a gida ko a wajen taro ko a wajen biki, to an san, ko a makaranta an san kawai, ba ma sai ka faɗa ba, wannan alama ce ta al'ada kaza, ko alama ce ta ƙabila kaza, ko kuma alama ce ta wato surkulle da irin yanayi na ƙabila kaza. Amma da malamai suka yi ta wayan mana da kai, kun ga iyayenmu su suna da shi a jikinsu, amma mu yanzu ba sa yi mana. Yanzu ka ga da an haifi yaro, da wuya ka ga ko ɗan wace ƙabila ne, da wuya ka ga in dai ba irin waɗanda har yanzu ba su waye da karantarwa addini ba, ko kuma suna cikin ƙauye ƙurmus, su ne za ka ga sun dage sai sun wa 'ya'yansu wannan abin na kaka da kakanni, gadon iyaye. Amma kaga wannan kusan an daina. Da haka zanen nan kana biyu na al'ada da kuma zane da ake yi na wato fitsara, za ka ga cewa duk musulunci bai karɓe su ba. Sannan akwai kuma abin nan da ake yi, goge fata don ai fari, wato mace fara ce ko mace baƙa ce. Wani abu na shaiɗan, wai su farare wasu sai ga suna sha'awar su koma baƙaƙe, sai aka yi musu mayin da za su shafa su koma baƙaƙe. Su kuma Allah ya su farare, amma sun fi son su koma baƙaƙe. Wasu kuma an jarabce su, su suka fi yawa, waɗanda su kuma baƙaƙe ne, an jarabce su da son su koma farare. Su haka sai aka yi mayuka da abubuwa da za a sha a koma farare. To kaga wannan, in Allah ya ka baƙi ka tsaya a baƙinka, in Allah ya ka fari ka tsaya a farinka. Wasu kuma wato an jarabce su da son su rage wani abu a jikinsu ko su ƙara. Har za ka ga akwai kamfaninnika da aikinsu shine su yi wa mace operation, su yi mata plastic surgery. Wani za ka ga ana yi a hanci, a je a gyara hanci. Mace ce ita wannan hancin da aka yi mata ko wanda Allah halicce ta da shi ya yi mata kwararo da yawa, bai mata kyau a fuska ba. Saboda tana so a yi mata sajiri, a canza mata ko a gyara mata wannan hancin. Wata kuma ta zo ta ce ita mamanta ne zube, tana so a mata operation a tayar mata da su tsaye. Wata ta ce a duwawunta ne tudunsa bai kai ba, yanzu ana yayin tudun duwawu, ita so take a ƙara wa nata. Wata ce a cikinta ne ya yi abin nan da yawa, tana so a tsuke mata shi. Wasu kuma su ce a'a, su kuma kunne suke so a gyara musu. Wata kuma ta ce dashen gashi take so a yi mata. Saboda haka ba ma wai ƙarin gashi ba, a dasa gashin ma take so a dasa mata gashi. Duk irin waɗannan abubuwa suna nan wanda shaiɗan ya kururuwa yake ƙoƙarin sai ya gamsar da mutane cewa yadda aka yi su ɗin nan ba su gamsu ba, yadda aka yi su ɗin nan suna ga ba haka ya kamata a yi su ba, suna buƙatar su je su kashe miliyoyin kuɗi a yi musu wato kwaskwarima, a yi musu gyare-gyare. To waɗannan abubuwa duka musulunci bai karɓe su ba. Da haka kun ga ashe ita mace da aka zo aka tarar da nata tufafin, sai aka yi mata gyara cewa to shikenan, da har mata suna yawo tsirara ma kamar awaki. Da musulunci ya zo ce to ai mace tana da daraja, tana da kima da za a batta a waje kawai kowa ya dinga ganin ta haka kamar akuya ko tinkiya ba. Shine aka yi mata sutura. Kuma za ka ga duk abu mai daraja ai ana siyo shi ne a cikin leda ko a cikin kwali, shi yake nuna sabo ne ko original ne ko sabo ne a cikin ledarsa da kwalinsa. Wani ya taɓa zuwa yake cewa idan macen da take rufe jikinta in za ta fita waje ta san ƙimar da Allah ya mata, to ba za ma ta yi sha'awar ta fita ba tare da ta rufe jikinta ba. Sai ka misali ya ce ya ɗauko alewa guda biyu, irin alewa mai tsinke wadda yara suke sha. Ɗaya sai ya batta a cikin ledarta ya ajiye ta a kan tebur. Ɗaya kuma sai ya buɗe ledar ya sa ta a baki ya tsotsa ya tsotsa sai ya aje. Sai ce ma yara, bayan minti 3 za ku ga abin da zai faru.
Aiko kafin minti 3 nan ya cika, ƙudaje sun yi cincirundo, sun cika maƙil a kan wannan wato alewa da aka kwaɓe mata ledarta aka ajiye ta tsirara, ƙudaje sun yi cakai. Wannan ko da take cikin ledarta ba a cire ta daga jikin ledarta ba, ita ko ba ƙuda ko ɗaya a kanta. Ta kun ga misali kenan na wannan da ta fito tsirara tumbur ga ƙudaje, ce to haka nan mace ta fito tsirara tumbur, ƙudaje ne za su yi ta binta. Ƙudaje dan su dama ƙuda wajen kuɗayi akan mutu, saboda haka ƙudaje za su yi ta binta yadda ƙudaje suka yi cincirindo akan wannan alewa da ba ta da riga, wannan alewa da ba ta da sutura, wannan alewa da take tsirara, ƙudaje sun yi cincirindo suna tsotsa. To haka nan mace take in ta fito bata sa sutura ta rufe jikinta ba. Amma kina cikin gida, wannan an baki dama wato ki kwalliya, ki caɓa ado, babanki ya shigo ya ganki da adonki, wanki ya shigo ya ganki da adonki, ƙaninki ya zo, ‘ya'yan wanki, ‘ya'yan ƙaninki, ‘yan uwanki mata, ‘ya'yan mijinki, duka waɗannan babu laifi idan sun yo cincirindo sun zo, wato sun zo sun ga sun ganki a cikin kwalliyarki da adonki. Amma da aka zo maganar tsiraici kuma sai aka ware shi ga miji kaɗai. Duk da tsiraicin ma sun kasa shi kashi biyu, akwai tsiraici wanda yake na babban tsiraici, akwai kuma ƙarami. To shi babban wannan dama an san ba a bayyana shi ga kowa sai ga miji. To irin waɗannan suka ce su ne irin al'adu da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tarar, waɗanda wasu sun saba musulunci. Duk wata al'ada da ta saba koyawa addini sai Annabi ya gyara ta. Amma duk al'adar da bata saba wa musulunci ba sai aka batta yadda take, kowa ya je ya yi al'adarsa. Da haka shi sa malamai suka ce ba a canza a mutane daga kan al'adarsu na tufafi ko yadda suke zaune ko yadda suke mu'amala, sai in an ga wani abu da ya ci karo da addini sai a canza shi ko a gyara. Amma bai ci karo da addini ba, ba za a ce dole duk sai mun yi shiga irin ta Saudiya ba, ko duk sai mun yi shiga irin ta Larabawa, ko duk sai mun yi ɗinki irin yadda ake ɗinkawa a zamanin da ba. Abin da ake so tufa an samu sharaɗi ya zamo ya rufe tsiraici, ya zamo kuma bai yi kama da tufafi na fajirai ko na fasikai ko na alfahari da takama ba. In an samu wannan sai ka sa rigarka ka je kai ta harkoki. Sannan wasu na ɗauka cewa kamar yagaggiyar riga ko tsohuwar riga ko riga mai arha ko riga mara kyau ita ce riga addini. Da haka suke ganin idan mutum ya caɓa kwalliya ko ya sa yadi mai kyau ko ya sa ko ya ɗinki irin na zamani, sai a dinga ganin wannan kamar ma baya tsoron Allah. Sau mutane suna mutum hukunci da rigarsa ba da aƙidarsa da ibadarsa da mu'amalarsa da halayensa ba. Da haka tun a wancan lokaci al-Imam Shafi'i ya ba da amsa cewa Allah ta'ala ba da ya zo sharhin hadisi inna Allah la yanzuru ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah baya kallon surorinku na zahiri cewa waye dogo saboda dogontakarsa a bashi lada, waye gajere saboda gajerantakarsa a bashi kaza, waye fari saboda kawai yana fari a bashi kaza, waye baki saboda yana baki a bashi kaza, waye mai kiba saboda kawai a kalli kibarsa a bashi kaza, waye siriri saboda sirantarsa a bashi kaza. Waɗannan ko waye namiji saboda kawai yana namiji a bashi kaza, ko saboda tana mace a bata kaza. Waɗannan surori na zahiri ba a hukunci wa mutum da su akan samun lada ko samun alhaki, domin ba shi ya kansa haka ba, ba shi kuma da iko ya juya kansa zuwa wani daban. Saboda haka wannan ba aikin lada ne ko aikin alhaki ba. Hakanan kuma irin tufafin da mutum ya sa, mutumin banza ne sai kuma ya sa riga wacce take ƙarama ko mai arha, irin rigar da ake kamar rigar bayan Allah ce. Shi kuma wannan mutumin kirki ne sai ya caɓa kwalliya. To wannan caɓa kwalliya da ado ba a wa mutum hukunci da shi cewa ya kusanci Allah ko ya yi nisa da Allah. Shi yasa wani mutum da ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda yake da girman kai kamar ƙwayar zarra ba zai shiga aljanna ba, sai hankalinsa ya tashi. Ya zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Rasulullah, mutum yana so a ce rigarsa tana da kyau, takalmansa suna da kyau, kuma hai'arsa da kamanninsa sun yi fes-fes, to wannan shi ma girman kai ne? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allaha jamilu yuhibbul jamal. Allah ta'ala kyakkyawa ne yana son kyau, walakin al kibara batarul haqq wa qamtun nas. Sai ce abin da ake nufi girman kai Wanda shari'a ba ta so shine mutum ya zamo yana juyawa gaskiya baya, ya ƙi karɓar gaskiya, ko kuma ya dinga wulaƙanta mutane. Waɗannan abubuwan guda biyu, tsakaninka da Allah ka ƙi karɓar gaskiya, tsakaninka da mutane ka wulaƙanta su, to wannan shine girman kan da in kana da ƙwayar zarra ba za a saurare ka ba. Domin girman kai, an nuna maka gaskiya ka ƙi karɓa, saboda wanda ya faɗi gaskiyar ba ɗan ƙungiyar ka ba ne, ko ba ɗan ɗariƙa ka ba ne, ko kuma ba layin ku ba ne, ko ba ko ƙasa da shi, ƙasa da kai yake. Da irin waɗannan abubuwa sukan jawo mutum ya samu kansa a halaka. Kuma Allah ya maka wata baiwa ta mulki ko ta kuɗi ko ta karatu ko ta ilimi ko ta wata fasaha ko ta dabara, ka ji cewa saboda wannan kowa ma wulaƙantacce ne, kowa ma a banza yake. Wannan shine abin da ba a yadda ba. Sannan akwai ayyuka kashi na huɗu, su ne alfi'il ta'abbudi. Wato alfi'il ta'abbudi shine aiki da mutum zai yi da nufin ibada, wanda su dama aka sarraha ko aka bayyana cewa a nan ne za a yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda dama baya fita daga biyu ko uku. Imma dai ya zamo wajibi, kamar aikin da yake bayyana wani aiki na wajibi, kamar sallu kamar ra'aytumuni usalli khuzu anni manasikakum. Akwai kuma aikin da yake mustahabbi ne, akwai kuma abin da yake nuna halacci da ja'izanci, wato ba dai haramun aka aikata ba. To af'al din ba sa fita waɗanda suke na ibada daga wannan layin guda uku: ko ya zamo aikin nan wajibi ne, ko ya zama aiki ne na mustahabbi, ko kuma aiki ne na halacci wanda an halatta maka kana iya yi, saboda in ka yi shi ɗin ka yi a baka yi laifi ba ko baka yi ibada ba. To mafi yawa kuma sun fi shigo a cikin waɗancan biyun, ko dai aikin da yake na wajibi ko aikin da yake na mustahabbi. To abin da kuma ba a ruwaito annabi yayi ba sallallahu alaihi wasallama, su kuma kashi biyu ne. Akwai wanda sahabbai za su sarraha ƙarara su ce manzon Allah bai yi kaza ba. Kamar misali, ɗaya daga cikin sahabbai yana gaya mana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi sallar idi ba tare da kiran sallah ko ta da iƙama ba. Kaga ya nuna mana ba a yi ba. An yi sallar idi, amma lokacin da aka fito sallar idin nan ba a ji an kira sallah ba, kuma da za a tada sallah ba a ji an ce a tada iƙama ba. Kaga a nan wannan sahabi ya sarraha mana gashi an zo yin sallah, wata sallah daga cikin salloli, sallar idi, ana yin ta ne ba tare da kiran sallah ba, ba tare da iƙama ba. Da haka a nan wato wannan shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bari. Sannan na biyu, gaba ɗaya sahabbai ba su ce komai akan abu ba. Wannan shi ma rashin cewa duk duniya ba ta rawaito annabi yayi kaza ba, to ba za a jingina masa ba. Tunda da yayi, lalle ko a cikin gida matansa za su gani, ko a waje sahabbansa za su gani. Kuma shi ma da aiki ne da za a bayyana, dole sai ya bayyana shi ko da a gaban mutum ɗaya ne wanda zai gani ya rawaito mana. Saboda haka idan aka ce ba a yin abu a zamanin annabi sallallahu ko annabi bai taɓa yi ba saboda ba a rawaito ya yi ba, to kaga wannan ya isa hujja cewa ba za a yi wannan abin da sunan ibada ba, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi ba, bai ce a yi ba, ko bai ga ana ya tabbatar ba. Wanda dama waɗannan abubuwan guda uku da su ake kafa hujja. Ko ka ce annabi ya yi sallallahu alaihi wasallama, to shikenan aka duba aka ga wannan abin da annabi ya yi ba khususiya ba ne, ba wani aiki, sai a ce to shikenan ai koyi da annabi sallallahu alaihi wasallama akan wannan. Amma annabi sallallahu alaihi wasallama zai iya yin wani abu wanda shine a keɓantaccen ayyukansa, kamar azumin misali, azumin tazarce. Annabi ya yi azumin tazarce na kwana 3, sahabbai suka ɗauka ya ce a ku ajiye, ko ba daidai muke da ku ba. Wannan azumi da na yi ni kaɗai aka ce na yi, ko ba a ce ku yi ba. To kaga aiki ne gashi annabi ya yi, amma sahabbai za su iya ce a'a. Kamar ko mutum ya auri mace fiye da huɗu, mu an taka mana birki cewa in za ka yi aure za ka iya biyu, za ka iya uku, za ka iya huɗu. In ka ji tsoron ba za ka yi adalci ba, ka yi guda ɗaya, ka tsaya a guda ɗaya ko abin da daman ka ta mallaka. Amma annabi sallallahu alaihi wasallama an ba shi dama ya wuce haka, saboda shi zai iya yin duk abin da Allah ta'ala ya sa shi, ko duk abin da yake na adalci, shi wannan a gurinsa abu ne mai sauƙi. To kun ga ashe kenan akwai ayyuka da za a ruwaito a ce annabi ya yi kaza, amma mu ba za mu yi wannan aikin ba saboda ya shi keɓance shi ne, khususiya ce kawai gare shi, ban da mu a ciki. Wanda kuma wannan aikin shi ma malamai sun wallafa littafi al-khasa'is kubra, wasu abubuwa da suka keɓanci annabi shi kaɗai, Ko dai tsakaninsa da annabawa aka ba shi dama, shi ba a ba su wannan dama ba, ko kuma a cikin al'ummansa a wajabta masa wani abu, mu kuma a ce mustahabbi ne, ko a ce yayi wani abu a ce mu kan mu yi, ko a ce mu mi wani abu a ce ban da shi a ciki, ko a ce shi yayi ban da mu, ko mu mi ban da shi, ko za mu yi yayi amma kuma mu gare mu hukuncinsa daban, shi ma gare shi hukuncinsa daban. Duk kowane akwai misali. Misali, mu za mu iya cin zakka, za mu iya cin sadaka, amma Annabi sallallahu alaihi wasallama da jininsa su an hana su cin sadaka da zakka. Su ba almajirai ne za a ɗauki sadaka a ce an ba su ba, sai dai kai musu kyauta ta girmamawa, amma ba a cewa ga sadaka a ba Annabi ko ga sadaka a bawa Ahlul Baiti. Su ya ce mu Ahlul Baiti ba ma cin sadaka. Wata ran ya ga dabino a ƙasa guda ɗaya, ke cewa in banda ina tsoron na sadaka ne da na ci. Wata ran kuma Husaini ne ko Hassan ya ɗauki dabinan sadaka ya sa a bakinsa, Annabi ya sa hannunsa ya ciro, ya ce inna ali Muhammad, mu iyalan Annabi, mu gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba ma ci, amma mu kaga cin sadaka mu muke yi. To haka nan kuma zaka ga cewa wato shi ƙiyamun laili wajibi ne a kansa, amma mu kaga mustahabbi ne. Haka shi zai iya azumin kwana 3 ta zarce ba ci ba sha har kwana 3, mu ko kaga ba a ce mu yi wannan ba. Haka nan kuma gashi yana iya iyalansa sun haura huɗu, mu kuma ba za mu iya haura wannan hudun ba. To duk waɗannan ɓangarori daban-daban su ne ake an harhaɗa su ake tantance ayyuka na ibada da ayyuka na al'ada da kuma ayyuka waɗanda suke keɓantattu ga Annabi shi kaɗai da kuma ayyuka waɗanda aka yin koyi a cikin waɗannan abubuwa. Da haka kenan an ce Annabi bai yi abu ba, to ta hanya biyu ake ganewa: ko sahabbai su sarraha a fili manzon Allah bai yi kaza ba, to ka gani, kuma aka samu wanda suka faɗan abu ne da ba kuma wanda ya zo ce an yi, to kaga shikenan magana ta riga ta ƙare, an rufe shafin wannan. Da haka nan za mu tsaya sai a cikin shirinmu na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
حاشاك أن يبقى.